Cibiyar yaƙi da ta'addanci da ke Najeriya.
Yau muna da baƙi daga Nijar, Burkina Faso da Mali. Tsakanin Najeriya da ƙasashen nan duka mu 'yan uwa ne. Bayan da za a yi, dole a zona da juna, a koya daga wurin juna.
Hukumar tsaro ta Civil Defense a jihar Jigawan Najeriya ta tabbatar da mutuwar mutum uku sakamakon wani hari da 'yan bindiga suka kai.
Tubabbu ne waɗanda suka tuba daga kidnapping ɗin, kuma gwamnati ta yarda da tubansu. To su sai wa'ancan 'yan uwansu bandit ɗin kenan da suka ji labari sai suka zo suka far musu har suka kashe musu mutum uku.
To shirin na ɗauke da waɗannan da ma ƙarin wasu rahotanni, amma kafin nan ga Nabeela Mukhtar Uba da labaran duniya.
Shugabar Hukumar Tarayyar Turai ta ce yankin Turai yana cikin rudani daidai lokacin da ake gudanar da wani taron koli na EU kan tsaro a Brussels. Ursula von der Leyen ta jaddada mahimmancin yankin na Turai ya kare kansa ta hanyar ƙara yawan kuɗaɗen da ake kashewa domin samar da tsaro da kuma buƙatar tallafawa Ukraine ta samu dawwammamen zaman lafiya.
Europe faces a clear and present danger.
Ursula von der Leyen kenan take cewa yankin Turai a yanzu yana fuskantar barazana karara, a don haka dole ya iya kare kansa. Shugaba Volodymyr Zelensky, wanda yake halartar taron, ya gode wa Tarayyar Turai saboda irin goyon bayan da take baiwa ƙasarsa. Sai dai ministan harkokin wajen Rasha ya sake gargaɗi cewa Moscow na ganin tura dakarun wanzar da zaman lafiya daga Turai zuwa Ukraine a matsayin taya Ukraine ta yaƙi ƙasarsa. Jakadan Ukraine a Birtaniya, Janar Valery Zaluzhny, ya zargi Amurka da ruguza tsarin tabbatar da daidaito a duniya. Da yake magana a wani taron manema labarai a birnin London, tsohon babban hafsan tsaron Ukraine ya ce fadar White House tana shakku kan haɗin kan ƙasashen yammacin duniya. Ya kuma yi kira ya kuma yi gargaɗi cewa ƙungiyar tsaro ta NATO na cikin haɗarin rugujewa. Wakilin BBC a ɓangaren tsaro ya ce kalaman jakadan sun yi hannun riga da kalaman neman sasanci da a baya-bayan nan shugaba Volodymyr Zelensky ya furta. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce za ta ware dala miliyan 110 don cike giɓin da abin da ta kira katse tallafi ga ƙasashen duniya. Sai dai ta ƙara da cewa za a buƙaci ƙarin biliyoyi. Hakan na zuwa ne sakamakon matakin da gwamnatin Donald Trump ta ɗauka na daina bayar da tallafi.
The UN estimates 300 million people worldwide.
Wakiliyar BBC ta ce Majalisar Ɗinkin Duniya ta kiyasta cewa mutum miliyan 300 ne a faɗin duniya ke buƙatar agaji. Shugaban kula da al'amuran jin kai a Majalisar Ɗinkin Duniya, Tom Fletcher, ya yi gargaɗi cewa har yanzu mutanen da ke ƙasashen da yaƙi ya ɗaiɗaita na buƙatar tallafi baya ga matsalolin sauyin yanayi ko taɓarɓarewar tattalin arziki. Kuɗaɗen na Majalisar Ɗinkin Duniya za su samar da taimako ga matsaloli 10 masu buƙatar agajin gaggawa, inda kashi 1 bisa 3 na kuɗin zai tafi Sudan da Chadi da ke baiwa dubban mutane mafaka da suka gudu daga makwabciyarta da yaƙi ya ɗaiɗaita. To labaran na zuwa ne daga BBC. Rundunar sojin saman Koriya ta Kudu ta ce mutum 15 ne suka ji rauni lokacin da wasu bama-bamai da jiragen yaƙi suka jefa yayin wani atisaye suka fada kan yankin farar hula, lamarin da ya lalata gidaje da wata majami'a. Biyu daga cikin waɗanda suka ji rauni na cikin mawuyacin hali. Rundunar sojin saman ta ce matukin jirgin ya yi kuskure wajen sanya bayanan kai hari. Bama-bamai takwas ne suka fada kan yankin yayin wani atisaye a Pocheon da ke kusa da iyakarsu da Koriya ta Arewa. Rundunar sojin Koriya ta Kudu ta ce an dakatar da atisayen har sai an gudanar da bincike.
What they don't understand is why the pilot of the second
Wakiliyar BBC ta ce abin da ba su fahimta ba shine abin da ya sa matukin jirgi na biyu shi ma ya jefa bama-bamai a yankin farar hular, duk da cewa bai yi kuskure wajen sanya bayanan kai hari ba. Turkiya ta ce ta kashe mayaƙan Kurdawa 26 a Iraki da arewacin Siriya a makon da ya gabata. Sanarwar ta zo ne kwanaki bayan da haramtacciyar ƙungiyar nan ta PKK ta ayyana tsagaita wuta. Jagoran ƙungiyar da ke tsare, Abdullah Öcalan, ya yi kira ga mambobinsu da su ajiye makamansu bayan fiye da shekaru 40 suna yaƙi. Wani jami'in tsaron Turkiyya ya shaidawa kamfanin dillancin labarai na Faransa cewa dole ne PKK da ƙawayenta su ajiye makamansu nan take. Shugaban Turkiyya Recep Tayyip Erdogan ya ce sojoji za su ci gaba da kai farmaki kan PKK idan har suka ja kafa wajen ajiye makamansu. PKK ta yi kira da a saki Mr. Öcalan domin ya jagoranci shirin zubar da makaman. To labaran duniyar kenan.
A gaishe da Nabeela Mukhtar Uba.
Madalla, bayan labaran duniyar yanzu kuma sai rahotanni. Yayin da ake gudanar da taron gaggawa kan tsaron nahiyar Turai a Brussels, shugabar hukumar Tarayyar Turai ta ce nahiyar na cikin tsaka mai wuya. Ursula von der Leyen ta sake jaddada mahimmancin da ke akwai wajen tabbatar da tsaron Turai ta hanyar ƙara yawan kuɗaɗen da suke kashewa ɓangaren tsaro, tare da taimakawa Ukraine wajen samun zaman lafiya mai ɗorewa. Ga rahoton Zulaiha Abubakar.
Shugabannin ƙasashen Turai da dama na duba yiwuwar aikewa da tawagar wanzar da zaman lafiya ta Turai zuwa Ukraine bayan da aka kulla yarjejeniyar tsagaita wuta. Amma ministan harkokin wajen Rasha Sergei Lavrov ya yi gargaɗin Moscow za ta kalli jibge dakarun Turai a Ukraine a matsayin sanya hannu a yaƙi ƙasarta.
Мы будем рассматривать присутствие этих войск на украинской территории.
Ministan harkokin wajen Rasha ya ce za mu ayyana zaman waɗannan dakaru a yankunan Ukraine daidai da yadda muka dubi zaman ƙungiyar tsaro ta NATO a Ukraine. Kuma wace irin tuta za a ɗora wa wannan shiri? Tutar ƙasashen da za su bayar da dakarun ita ce za a gani a jikin kayan sojojin. Don haka dakarun ƙungiyar tsaro ta NATO ne, saboda daga ƙasashen ƙungiyar NATO suka fito.
Потенциальное присутствие НАТО на
Yayin da ta halarci taron gaggawar, shugabar hukumar Tarayyar Turai Ursula von der Leyen ta jaddada muhimmancin tsaron nahiyar Turai.
This is a watershed moment for Europe. And Ukraine
Shugabar hukumar Tarayyar Turai ta ce wannan lokacin sauyi ne a Turai da Ukraine a matsayinta na 'yar uwa, sannan lokacin sauyi ne a Ukraine. Turai na fuskantar hatsari, don haka tilas Turai ta samu damar kare kanta. Za mu sanya Ukraine ne a matsayin da za ta iya kare kanta tare da neman zaman lafiya mai ɗorewa.
And for a lasting peace.
Batun Ukraine shine sahun gaba a batutuwan da za a tattauna a taron na yau. Sannan ranar muhimmiya ce a wurin Kaja Kallas, tsohuwar Firaministan Estonia kuma mataimakiyar shugabar hukumar Tarayyar Turai. Shugabannin ƙungiyar Tarayyar Turai za su taɓo yadda Estonia, wadda ke iyaka da Rasha, za ta inganta tsaronta da kuma cimma yarjejeniya da Ukraine.
A gaida Zulaiha Abubakar da rahoton da ta haɗa mana. Wata tawaga daga ƙungiyar ƙasashen yankin Sahel da ta kumshi jami'ai daga ƙasar Burkina Faso da Mali da kuma jamhuriyar Nijar ta soma wata ziyara a cibiyar yaƙi da ta'addanci da ke Najeriya. Wannan dai ita ce ziyara ta farko a hukumance tun bayan ficewar ƙasashen uku daga cikin ƙungiyar ECOWAS. Ga rahoton da Abdu Halilu ya haɗa mana.
Ƙasashen uku kowace na da wakilinta a cikin wannan tawaga da za ta shafe 'yan kwanaki a Najeriya. Ko menene makasudin wannan ziyara? Tambayar kenan da na yi wa Mejo Janar Adamu Garba Laka, babban jami'in cibiyar kula da yaƙi da ta'addanci a Najeriya.
Zuwansu sun zo su gan abubuwan da muke yi akan preventing violent extremism a ƙasan. Sun zo su koya daga wurinmu don sun ji labarin successes ɗin da muke da shi muke yi a Nigeria. Makon da ya wuce mun samu baki daga Chad, sun zo ganin abubuwan da muke yi. Ga yau muna da baki daga Niger, Burkina Faso da Mali. Tsakanin Nigeria da ƙasashen nan dukanmu 'yan uwa ne. Bayan da za a yi dole a zona da juna, a koya daga wurin juna.
Amma me kuke so ku cimma da wannan zama da kuka yi da sauran wannan ƙasashe na État du Sahel?
Muna so dole mu haɗa kai mu yi addressing problem. Abin da Nigeria ta going through shekara 10 wanda ya wuce, wurin da su suke kenan yanzu. Sai sa muka inviting ɗinsu su zo su ga yadda muka yi aka samu nasara a Nigeria, suna su koya daga wurinmu.
Daga ɓangaren tawagar ta ƙasashen AES, wato ƙasashe uku na yankin Sahel, Janar Eme Barthelemy Sanfore daga ƙasar Burkina Faso na cewa.
C'est la suite d'un certain nombre de rencontres, d'échanges et de partage d'expériences que nous avons depuis un certain temps.
Wannan ci gaba ne na jerin tattaunawar da muka soma yi tun a wasu lokuta game da musayar yawu da kuma musaya akan fasahohi da ƙwarewa. A wata haɗuwa da muka yi mun samu bayanai masu haske daga abubuwan da Honorable Gidi ya sanar da mu akan hanyoyin da suka ɗauka na yaƙi da ta'addanci ba tare da amfani da makamai ba. Kuma matakin ya samar da sakamako mai kyau. Sai muka ga dacewar mu zo mu gani kuma mu ɗauki darussa domin mu ma mu je mu yi amfani da abin da ya kamata a yankinmu. Wannan zuwa ne domin mu yi musayar ƙwarewa kuma tare da juna mai yaƙi ta'addancin da ya zama ƙalubale ga duniya gaba ɗaya.
Se donner des idées pour lutter ensemble contre le terrorisme qui est une menace globale.
Ko da wani irin salo ne yanzu ƙasashen za su amfani domin shawo kan matsalar tsaro da ta'addanci da ya addabe su shekara da shekaru? Malam Aliyu Ibrahim Gedi, mai baiwa hafsan hafsoshin Najeriya shawara ta ɓangaren shawo kan ta'addanci ba tare da an yi amfani da makami ba, Na cewa.
Inda da makamin ne, yau shekara 15 ana abu ɗaya. Mu Najeriya mun shawo kan abun da makami. To an shawo da makami, sojoji sun iya yaƙin, ana a kashe su kashe, a kashe mu kashe. Idan ba a samu maslaha ba, yanda za a zauna a tantauna, a sama mutane abin aiki, wanda suka shiga su fito, wanda suka fito a wanke musu kwakwalwansu su koma cikin al'umma, su yi karatun addini na ƙwarai, su shiga makarantar bokon na ƙwarai, a zauna lafiya. To in ba a samu wayannan abubuwan ba, cimma burin da ake so zai wuya, an dinga yaƙin kenan. Ta wannan dangantakan dama tana nan, ai dangantakan da ta lalace na siyasa ne, amma dangantakan zo mu zauna mu fuskanci matsalar mu kan wani har abada ta dindindin tana nan. In ka duba haɗakan Nijar da Nigeria Joint Commission, ai yana nan tun kafin ECOWAS. Lake Chad Basin Commission yana nan, ba wanda ya taba shi. Abun da ya faru siyasa ne, kuma har ce da haƙori akan samu matsala, amma abun da ya taba al'umma wani abu ne wanda bai taba tsayawa ba. So ko da ya tsaya cijewa ne, in ma ya cijen, to yanzu ana so a sa mishi grease, abubuwan su canza. Ai inda ba a zaman lafiya da su da ba za su zo kasan nan, inda kuma ba sa so a yi haɗakar, inda babu matakan haɗakan da ba za su zo ba.
Ƙasashen uku na yankin Sahel, Burkina Faso, Mali da kuma jamhuriyar Nijar na fuskantar hare-haren ta'addanci daga ƙungiyoyi masu iƙirarin jihadi da 'yan tawaye, musamman a yankin Liptako Gurma da ya kasance iyaka ƙasashen guda uku. Abdou Halilou, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To har yanzu dai muna kan batun tsaron yankin Sahel ɗin, inda wani sabon rahoton ayyukan ta'addanci a duniya ya nuna cewa ƙasashen Nijar da Mali da Burkina Faso na a sahun gaba a ƙasashen duniya inda hare-haren ta'addanci da mace-mace suka fi kamari a shekarar 2024 da ta gabata. Rahoton wanda ya shafi ƙasashe 163 a duniya. Cibiyar ta'addanci ta tashi daga yankin Gabas ta Tsakiya zuwa yankin Sahel. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
Rahoton, wanda ƙungiyar Institute for Economy and Peace da ke da cibiya a Sydney da kuma New York ta fitar da yammacin jiya Laraba, ya nuna cewa yankin Sahel ya ci gaba da kasancewa cibiyar ta'addanci a shekara ta biyu a jere, inda fiye da rabin mace-macen da aka samu a duniya sakamakon hare-haren ta'addanci a shekarar 2024 daga yankin ne. A cewar sabuwar ƙididdigar, daga cikin mutane 7,555 da suka mutu sakamakon ayyukan ta'addanci a duniya a shekarar ta 2024, 3,885 a yankin Sahel ne, wato kashi 51 cikin ɗari. Ana gudanar da binciken ne a cikin ƙasashe 163 a kowace shekara bisa ga tasirin ta'addanci, inda ake aiki da yawan hare-hare, mace-mace, jikkita da kuma garkuwa. A cewar binciken, biyar daga cikin ƙasashen 10 da matsalar tafi kamari a shekarar 2024 suna yankin Sahel. Burkina Faso, Mali da kuma Nijar na ci gaba da kasancewa cikin waɗanda matsalar ta fi shafa tun daga shekarar 2017, a cewar ƙididdigar. Wannan ya nuna wani sauyin yanayi ga cibiyar ta'addanci daga Gabas ta Tsakiya zuwa yankin Sahel a cikin shekaru 2 da suka gabata. Burkina Faso dai ita ce ƙasar da ta fi fama da matsalar a shekara ta biyu a jere, inda mutane 1,533 suka mutu a shekarar 2024 idan aka kwatanta da 1,935 a shekarar 2023. Ƙasar Mali ta tashi daga matsayi na uku zuwa na huɗu, inda mutane 604 suka mutu a shekarar 2024. Sai Nijar, inda adadin mutanen da suka mutu suka kai 930 a shekarar da ta gabata. Adadin ya ƙaru idan aka kwatanta da alƙaluman shekarar ta 2023, kwatankwacin ƙaruwar kashi 94 cikin ɗari na mace-macen ta'addanci. Binciken ya danganta mafi yawan hare-haren da aka kai wa yankin Sahel da ƙungiyoyi masu jihadi biyu, JNIM mai alaƙa da Al-Ƙa'ida da kuma IS a yankin Sahel. Sauran ƙungiyoyi irin su ACLED da ke ba da rahotanni kan waɗanda rikici ya rutsa da su a duniya sun yi nuni da yawan mace-macen da aka samu a sanadiyar ƙungiyoyin da ke da'awar jihadi a yankin Sahel. Ƙasashen Mali, Burkina Faso da kuma Nijar na ƙarƙashin jagorancin sojoji da ke riƙe da madafun iko sun fice daga ƙungiyar ECOWAS domin sake haɗewa cikin ƙungiyar ƙawancen ƙasashen Sahel AES. Ƙasashen Sahel kin uku sun juya wa ƙasashen yammacin duniya baya, musamman ƙasar Faransa wacce ta yi musu mulkin mallaka, don neman kusanci da Rasha da kuma China.
To a gaishe da Cima'ila Isufu da rahoton da ta haɗa mana. To yanzu ƙarfe 3 ne da kwata agogon Najeriya da Nijar. Rabi'a ta kabarin ce ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba a cikin shirin zamu je Kamaru. Asusun bayar da lamuni na duniya IMF ya roƙi gwamnatin Najeriya da ta fito da wasu hanyoyin samarwa al'umma da za su rage tasirin raɗaɗi da suke ji sakamakon matakan da ta ɗauka na haɓaka tattalin arziki.
A cewar IMF, duk da matakin da gwamnatin ta ɗauka na cire tallafin man fetur ya zama wajibi, amma kuma ya haifar da wahalhalun rayuwa ga 'yan Najeriya da dama, inda a yanzu tsananin talauci a ƙasar ya ƙaru ya zuwa kashi 47 a cikin shekarar 2024 da ta gabata. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Bankin Bada Lamunin na Duniya ya kuma yaba wa Najeriya bisa matakan da ya ce ta ɗauka na farfaɗo da tattalin arzikinta, duk da cewa suna na matuƙar tsauri, to amma kuma sun fara haifar da tasirin da tun da farko aka yi hasashen samuwarsa. Daga cikin matakan da bankin na IMF ya ce sun taimaki tattalin arzikin Najeriya sun haɗa da cire tallafin man fetur da kuma sauya tsarin tafiyar da kasuwar hada-hadar kuɗaɗen ƙetare. A wata hira da gidan talabijin na Arise, mataimakiyar daraktan bankin na IMF Gita Gopinath ta bayyana waɗannan matakan a matsayin masu alfanu, sai dai ta ce duk da haka akwai buƙatar idan an ciza a hura, ya kamata gwamnatin Najeriya ta fito da wasu muhimman hanyoyin rage raɗaɗin talauci tsakanin 'yan ƙasar ta, domin ta haka ne kawai matakan sauye-sauyen za su yi tasiri.
There is a strong recognition that this government has undertaken bold reforms, reforms that were much needed in terms of fuel subsidy reforms.
A zahiri yake cewa wannan gwamnati na ɗaukar muhimman matakan sauye-sauye waɗanda ake matuƙar buƙata masu alaƙa da cire tallafin man fetur, kuma yin hakan abu ne mai matuƙar wahala, sai dai sun taimaka wajen inganta tattalin arziki, alal misali farfaɗo da darajar naira. To amma duk da haka fa, yanzu ne lokacin da ya fi dacewa gwamnati ta fito da wasu hanyoyin kyautata rayuwar 'yan Najeriya. Dalilin da ya sa na ce haka kuwa shine yanzu ana fama da ƙaruwar farashin kaya da ƙarancin abinci ga jama'a da kuma ƙaruwar talauci, wanda shi ma babban lamari ne. Waɗannan abubuwa ne da ya kamata a magance su, kuma gwamnati na iya yin hakan ta hanyar fito da wasu hanyoyin samarwa al'umma mafita. Tana ma iya amfani da wani ɓangare na kuɗaɗen da aka tara daga tallafin mai da aka cire domin aiwatar da waɗannan matakan rage raɗaɗin.
To make those kinds of transfers.
Haka zalika, mataimakiyar daraktan bankin bada lamunin na duniya ta bayyana cewa abu mafi kyau ga dukkan ƙasar da ta ɗauki matakan sauye-sauye masu tsauri domin farfaɗo da tattalin arzikinta shine ta rinka janyo jama'a a jiki ta hanyar sanar da su ainihin ci gaba ko akasinsa da waɗannan matakan suka haifar.
It's very important to communicate to the public what exactly is it that you're doing, how is it going to help them and not help just
Yana da matuƙar muhimmanci a riƙa sanar da jama'a ainihin abin da kake yi da kuma yadda zai amfane su, ba wai ya amfani aljihun wasu tsiraru na daban ba. Abu ne da ya zama dole ka tafi da al'umma, idan ba haka ba kuwa ba za su jure wa ɗaukar wannan mataki mai wahala ba. Mun sha ganin irin haka saboda muna aiki da ƙasashe 161 na duniya, kuma ƙasashen da suka samu nasara a waɗannan sauye-sauyen tattalin arzikin su ne masu janyo jama'a a jiki.
191 countries, and the countries who are successful in doing reform are the ones that bring society along.
Matakan da yadda gwamnatin shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ta ɗauka tun daga shekarar 2023 sun haifar da tsanani ga miliyoyin 'yan ƙasar. Ce da tallafin man fetur da shugaban ƙasar ya yi bisa dalilan da ya ambata da hasarar biliyoyin naira da gwamnatin ke yi duk shekara na ƙara samar da kuɗaɗen gudanarwa ga gwamnati, ya kuma ƙara samar da yawan da ƙasar ke fitarwa a kullum daga ganga miliyan 1.200 zuwa ganga miliyan 1.800 a kowace rana. Haka ma kare darajar naira ya janyo hankalin masu saka jari daga ƙasashen ƙetare, sai dai kuma ya haifar da hauhawar farashin kayan abinci, musamman kayan da ake shigowa da su daga waje. Haka ma a watan Janairun da ya gabata, Bankin Duniya ya hasashen tattalin arzikin Najeriya zai ƙara haɓaka da akalla kashi 3.6 cikin 100 tsakanin shekarar 2025 zuwa shekarar 2026 mai zuwa. Zubairu.